Tafau Radio Freedom kun zama ja a gaba.
A Tafau Radio Freedom kun zama ja gaba.
Abadan Radio Freedom kun yi awon gaba.
Abadan Radio Freedom kun yi awon gaba.
A Tafau Radio Freedom kun yi rawar gani a batun 'yanci kanawa ku muka sa a gaba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum a wannan dandali wato na Freedom Radio Nigeria. Yau gani tare da gogayen naku kamar yadda aka saba gani ko kuma za a ci gaba da gani a kowane lokaci. Muna tare da Abdullahi Baba Dantse da kuma Salisu Umar Jirmin.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Ka san abin da ya faru?
A'a.
Ai shi wancan mutumin da nake baka labari wato maroƙi ne.
To.
Amma shi lalata ce da shi.
To.
Maroƙi kuma irin na zamani. In ya tashi zuwa ɗaurin aure Yabe ba abin da isa naka.
Wanda ba su san komai naka ba.
Amma in ya tashi zuwa ɗaurin aure sai ya je nemo irin goron nan manya-manya. Sai ya haɗa ja da fari da daushe da ma wanda ba daushe ba. Duk sai ya tattaune ya tattaune ya tattaune a
Bakin sai ba dama. Zai furza ma kenan.
Na'am.
Ai idan ya zo abin da yake yi dama sai ya hango ka sha zargi na ka saka manyan kaya ka fito tsar.
Na'am.
Kawai sai ya to daga ja daga ja daga ja. To wannan tafiyar da yake in an san ka in an san shi to sai a maza a gaya ma ce Alhaji dan ɗebo canji ka sallan mutumin nan ba.
Yawa kullum yawa.
In ba haka ba.
Eh, sallama shi To irin wannan masu taurin kan ya ce kalala kalala rabu da shi yayi abin da ya gama.
Ga kuma fararen kaya
Dama da ya ƙara so kanka kawai sai ya tsaya kanka ya ce ya furja ya furja.
Ya furza ma goro.
Ya ɓata ma jiki ne.
Kaga mutum yana haka da ya ce an ce ka sallamar sai ka ana haka sai maza sallamar kawai ya tafiye shi sai ya nufo wani. To kafin ya je furza wancan shi ma da ya ga abin da ya yi kaga sai ba zai sallama.
Shikenan.
Eh.
To mutum ko tauna goron nan zai dinga yi ne.
Ayo to na mana ka ƙaraso ka zo
Ina shi babban taro. Ka san shi wannan kullun zuwa yake ƙofar gidanmu ya tsaya da hantsi.
Eh.
Ko ba gidanku.
Eh, idan mahaifina ya fito ya shiga mota, ka san tuƙi na tsoho ba gudu yake ba, sai ya bi shi a keke.
Na'am.
Har Alhaji ya gane shi, ya san bin sa yake yi.
To.
Maroƙi ne?
Eh, da Asabar da Lahadi daman ƙarfe 9:30 yana ƙofar gidanmu. Alhaji ya fito da mota shi kenan sai ya bi shi.
Eh.
Kawai sai ya gane shi.
To.
Nan sai ya fito. Yana fitowa da mota har da ɗan rage wuta dan ya biyo shi. Suka zo ƙofar kudu gidan sarki.
Na'am.
Eh.
Kawai sai ya tsallaka ai hanyar ɗan agundi. Shi keke yana bin sa.
Shi kuma sai ya Eh.
Mai keke yana bin sa.
To.
Da ya fara tafiya can ya kusa ƙofar ɗan agundi sai ya ɗan ƙara wuta.
Yana kallon shi ta
Sai ya ba shi ɗan rata.
Gab. Eh.
Yana zuwa ƙofar ɗagundi sai ya kwana sai ya hanyar ƙofar na isa.
To.
Sai ya taka motar nan a guje. Ha kawai sai ya kwana ya shigo ta ƙofar na isa. Ashe Galadanci za shi.
Ya bar shi a baya.
Sai da ya je ya gama ɗaurin auren sa ya dawo.
Eh.
Maroƙin nan sai gashi ya dawo. Ya ce haba Alhaji, ai yau na sha wuya.
Ya ce me ya faru?
Wuyar me? Ya ce a bin ka. Ya ce a ka bi ni ina? Ya ce a ɗaurin aure da ka tafi mai. Ya ce a. Ya ce to bi na kake dama? Ya ce iyo ai ni wallahi nan ni ne gandun albasa. Ya ce a Galadanci. Ce Galadanci. Ya ce an masallacin Murtala. Ya ce an masallacin Murtala na je. Ya ce na wallahi ban ganka ba.
To da kai maganar aure.
Eh.
Ka gane ko shi aure abu ne mai kyau.
Eh, gaskiya ne.
Ka san wato in aka baka aure ya duk wani abun nan in aka mutum aure, Sai ka ga mutum yana yana dariya wa.
Faɗin Allah ta'ala ne. Rabin addini ya cika. Indai aka samu ta arziki. Eh, in an samu ta arziki.
Eh, ta arziki a wannan zama na arziki sai an ja an zauna tukunna.
Eh, to
Ai, da farko
Ai zama arziki sai an zauna.
Ai addinin baya cika in ba a samu ta arziki ba, saboda ta arziki kulle kai ta sabo.
zauna. Eh, To ai ka san
Kai ta faɗan wallahi kai ta maganganu.
Ka san ita kowanne a cikin mata suna da fuka-fukai guda biyu.
To.
Eh, Eh, bazawara tana da nata fuka-fukin, budurwa ma tana da nata.
Matan? To.
Ita budurwa an ka aura saboda ƙuruciya za ta zo maka da fuka-fukin wauta.
To.
To da hankali a hankali tana juya kuma shikenan sai wasu. Amma bazawara ɓoye za ta yi.
To ai da aka yi daman zani biyu ne da Eh.
Ka gane ko in ta ɓoye tsiyatakun tana nan tana ta gaba haka ba sai ta dinga karkato ma tsiyatakun sai Eh, da ba haka.
A hankali.
Ce wai daga ina kike ne kamar ba ita ba.
Shi wannan Auren yayi.
To.
Ba ai komai ba saboda ustazi ne. Yau kai ke da aka yi aure in gaya maka shiru ba kalangu ba kamai. Aka tashi kawai daga wajen aure ba abin nan. Ya ka ce miya ba gishiri. Aka zo ta kunci matar to ni na ga an aure amma abin
Ba wani.
Ba wani abu da aka yi.
Ba wani abin nan shikenan. Ana nan ana nan in gaya maka sai Allah ya kawo rabo kuma. Sai aka haihu shikenan mai ainihin raɗa mai sallaci zai raɗa mai suna.
Sai ta Eh.
Ta ce a to kaga tsaya. Sai ta ɗauko mai masu kalangu.
To tsaya. Yawwa.
Ta ce a'a an yi auren nan ba abin da aka yi.
Ai ya kamata
Ba kiɗa.
An haihuwa saboda Allah.
Ana raba mata da wannan zagarari to.
Sai ku ce ba na son da ɗala ainihin a nan wajen. To ya cika rufan masa. Sai koma kan bene ya je ya zauna. Aka kame kalangu sai bayan sun tafi sai ce kai Kar ka sake ka buga gangan nan da kyau.
Ya dai ga me za a yi. Da kyau.
Biga sai saboda ainihin ba ma san baɗala.
Kaɗan
Kaɗan je to shikenan ya zo ya zauna mata yan biki aka haɗu mata.
Kaga yi haka da hannu.
Ka gane ko? Ana sai dinga kiɗan ba daidai ba.
Tunda an gida mai jama kunne.
Kan Gam gam gam
Gam a hankali saboda ga mai gida yana kallon.
Sai ko uwar gida ta fito mai ɗa.
To.
Kai.
Tana fitowa ta ce a'a, tana hakan nan da fefofi fararen Abuja. Ta far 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 ta ce sunan yaro ya wala awalu sunansa dan fari ne.
Da ki ganga sosai.
A'a, da ya ga kuɗi ya ba sa shi dai ba, da ya ga nerorin sai ko juya ta juya ta ci mara nan da kawayenta suka juya sai ko ya ganta tana tafiya sai ko ya canja kala ce ke in kan kabir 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 in kan kabir kabir in kan kabir kabir kan kabir kabir kabir.
Sai ga mata sun fara
Kuma ka san suka yi daurin nan suna tafiya.
Suna ta wannan rawar tsiyar,
Suna wani juyin, to wannan juyin ya gano ta aka in kan kabir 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 in kan kabir kabir kan kabir kabir. Sai kuma na gida yana da kai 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 bai mai sai ainihin baɗalallen kawai kai ta ci kai ci gaba.
Allah ci gaba.
Sai wannan ƙawata zo ta juya an kan kabir kabir na ta to a hana abin arziki ya
To saboda Allah ana bikin duniya ake na kiyama.
Sai sako a guje.
Eh, mana.
Ya ce kai kabir kai ya kake ba haka.
Ka gani yana
Wai me yake nufi da wannan kabir kabir?
In suka yi ɗauri.
A'a, ba ga juyawa ba.
To
juyawa.
Ta tuntun kwal tuntun kwal ta ta tuntun
rawar ce
Kwakwa
tuntun kwal
Wallahi ni na ji wannan mutumin. Yadda aka yi wannan mutumin na ji wallahi na ji ka yi kuntuku.
A'a, ai ba.
A yayi mana gashi ya saran marke ya iya. Ko baka iya ba?
A'a, tsarin mulke?
Eh.
To ai ga gwani kiɗan nan wajen ka san da ana ɗaura budurwa ai.
Eh to.
A hana ta kiɗa.
A ce kiɗin kan ɗin jan kan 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 jan kiɗin jan ɗin kan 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 kan.
Wai a hana ta Eh, wannan sai a dandali. Ta haka ta juya ta juya da hannu ni sabu sabu ni sabu sabu ga doguwa kirar Allah.
Doguwa.
Doguwa kirar Allah ce.
Doguwa.
Ba kirar mutane ce ba.
Doguwa.
Da kirar mutane ce ni ko da gidan ba zan zo ba.
Doguwa. Allah ba mu irin taki.
Kan kan jan
Eh, ana baza jiki ana
Kai abba.
Allahu akbar.
Allah ne ya sauƙaƙe.
Ai al'amarin
Ya kamata a kama ka.
Ana kai ne.
Tun da ɗan sanda ne sai na kama wani.
To saboda me?
Ko wuni guda ya je yayi.
Kana ji su kuma wannan aure aka yi. Da aka yi aure shikenan mijinsu yana da mata daman uku.
To.
Da akwai amarya da kwari da amarya, ai, da uwar gida da kwari da amarya.
To. Amarya.
Eh, sai da ya auro ta huɗu.
To.
Kaga sai ta zama amarya, ta uku sai ta zama dangwaje.
Yawwa.
Tunda su ga
Dangwaje.
Eh, ta biyu ta zama kwari, ta uku ta farko tana na uwar gidanta.
Na'am.
Shikenan sai suka ga wannan yarinya ta yi boko.
To.
Ta yi boko kaɗan.
Ta yi boko.
Eh, ko firamare ta ko sakandare dai ban sani ba.
Ta dai boko
Ta dai karatu eh, a dai nan na ƙauye dai ta iya karatu da rubutu.
Yawwa.
Kuma ta iya kwalliya, saboda haka sai suka fuskanci cewa to wannan mata fa za ta ƙwace musu miji. Saboda haka ita ta biyun da ta uku sai suka ruga suka tafi gurin uwar gida.
To.
Sai suka je suka ce mata, yaya, akwai matsala.
To.
Wannan yarinya fa za ta ƙwace mana miji. Kin ji tarihinta, ta yi karatu. Suka ce, ta ce ku rabu da su, ku rabu da ita, ni zan muku maganinta.
To.
Ni zan muku maganinta, ku rabu da ita.
To.
Aka ce to shikenan. Saboda haka sai suka tafi. Sai ta zo ran da aka kawo amarya da safe, sai ita wannan uwar gida sai ta aika kasuwa, sai aka je aka siyo mata hanjin tinkiya.
To. Tatsatse kenan.
Eh.
To.
Da aka siyo mata hanjin tinkiya shikenan sai ta cikin zaninta sai ta cusa hanjin nan.
Ka san an tatse shi zaka an warware shi.
Oh, ne mazawari.
Ta cusa shi. Ga mazawari ga sai ba ga tumburkuma ga sai ba aka Eh, kana ji, sai aka ta cusa shi a cikin zaninta, sai ta fito da ɗan kan hanjin waje.
Ga tumburkuma ai a cikin ciki yake. To. To.
Shikenan sai aka zo ana daka. Aye yare ye yare ye tunkwal, ay yare ye yare ye tunkwal, yare ye yare ye
Ayye Gwanja ne ba ni na can Kano.
Tunkwal ana ta yi, shikenan sai a jefa taɓarya sama.
Ai a cafe ba.
Cafe eh, a ce ina yarinya ya ganni wallahi dan mutanen kauye ana ta yi dai.
Haka. Yawa.
Shikenan sai uwar gida tana ɗaki.
Ka taɓa zuwa ƙauye
Ya zauna mana.
Ta zauna mana, tana ji. Amarya tana ɗaki sai ta fito. Ta ce, oh siyaye sannan ku da aiki yaya, oh siyaye ana nan ana ta wata, oh amarsu ta ango, amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida?
Sannu, yaya.
Ta ce, "Ah, kar a kashe dan masu gida."
Kada a kashe
dai,
Me zan taya ku? Sai suka ce, a to shikenan, ɗebi rege mana.
Kina amarya?
To ki a sa ki aiki ya zo ya faɗa. Ta ce a ki bari ki satin ke mana sannan sai ki fara.
Sai ta
Ta ce, wallahi ana ina ta jin sha'awa wannan waƙoƙin."
To.
Sai ta karɓo riga.
Tana cikin riga kawai sai ita uwar gidan dama sun gama shirin su, kawai sai ta yanke jiki, sai ta faɗi.
Irin yara.
Ta fara bori. Wai Allah, dan Allah wance.
Har da irin
Huwaila, taimake ni, taimake ni, taimake ni Huwaila. Yaya ciwon ki dai tashi? Eh wallahi, dan Allah da Annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ciwon ta ya tashi, an shiga uku. To yanzu ya za a yi? Tace dan Allah ku cire mu. Ita kuma amarya ta riga ta ruɗe, ta zubda abin riga ma, ta tashi sai ta riƙe riƙe sai haka.
Tana mamaki.
Inna lillahi wa ta gama ta dandanan suna hira fa ana wasa. Ta rikice. Shi ne ta ce wai ni me ya same ta ne? Suka ce ba komai, kan ki damu, ciwon mu ne. Suka ce "Ah, ciwon ku? Eh." Sai dan Allah ku cire mu in huta. Shi ke sai ta Ta kama wannan hanjin ta dinga jan sawarararara ina fitowa.
Sai ta janyo hanji. Amarya tana
Amarya na kallo.
Amarya tana tsaye sai ta ga warba da hanji a jikin. Ta ce wai ni me wannan ne? Ta ce ai ciwon mu ne, ciwon mijin mu ne. Ta ce wa?
Wallahi ba da ni ba.
Ke ba za ki yi ki haƙuri. Ta ce billahi lazi la ilaha
Kwaron kwaron da kayan kwaron kenan. Wallahi ba ni zauna a gida.
A ranar ta bar gidan kan ya dawo ta gudu.
Shi yasa nace da ku.
Kore ta.
Shi yasa nace da ku.
Eh.
Ku ban da ɗayan nan kawai ta isa.
Saboda
Yo, saboda irin wannan.
Ɗaya tankar da goma. Ɗaya tankar da goma.
Yo, ni kaɗai ne mai ɗayar.
Ɗaya tankar a
Ai, ba ni kaɗai ba.
Wancan wancan wancan
manya duk gasu nan manya. Manya wancan ma haka, wancan na can kai nan haka ma duk gasu nan.
Eh? To kai, to ai gare ya zamanto kai Allah dai hore. dai ka kara.
Kuma da yawancin su Fulani ne fa masu ɗaya ɗan.
Masu ɗaya ɗan ko?
Ne. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gintse wannan shiri wato a cikin wannan dandali na Freedom Radio Nigeria. In Allah ya yarda wani lokaci za ku sake ganin mu da wani sabon shirin na kyakyata tare da ku a wannan dandali na Freedom Radio Nigeria.
A tafau Radio Freedom kun zama jagaba a batun 'yanci, kanawa ku muka sa gaba.